Ƙarshe. Abin da za mu tattauna yau shine wata halayya da wata ɗabi'a da ta fantsama, ta watsu, ta game ko'ina, birni da ƙauye, maza da mata, yara da manya, shine ɗabi'ar gulma da giba da annamimanci. Waɗannan halaye guda uku sun daɗe suna lalata alaƙa, suna ɓata zamantakewa, suna kawo ƙiyayya da gaba da fushi da rashin ƙauna tsakanin al'umma. Waɗannan halaye guda uku tuni addinin Musulunci ya tsoratar, ya firgitar da mu, ya razanar da mu da cewa a nisanci gulma, a nisanci annamimanci, haddasa husuma tsakanin wani da wani, gulma ka ɗauki magana wani ka kai wani don ka ɓata tsakaninsu, da kuma haddasa annamimanci tsakanin mutane, da kuma abin da ya shafi wato giba. Za mu ji bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda uku da kuma ƙiran ƙarya da sharri da ƙage, duka suna tafiya ne a layi guda. Za mu ji bambanci tsakaninsu, sannan kuma za mu ji yadda za mu nisanta kanmu daga waɗannan halaye munana. Giba kalma ce ta Larabci, wanda a harshen Larabci ana kiranta alwaqi'atu fin nas, wato cin zarafin mutane, ɓata sunan mutane, yi wa mutane ƙage da ɓata tsakaninsu, shi ake kira giba a Larabci. Ana cewa waghtabahu igtiyaban waqa'a fihi, idan ka shiga mutuncin mutum, ka masa ƙage, ka masa sharri, ka ɓata masa suna, to sai a kira wannan cewa waqa'a fihi, ma'ana igtabahu igtiyaban. A cikin Maqayisul Luga na Ibn Faris, juz'i na 4, shafi na 300 ko ɗan shafi na 403. Sannan a fassarar malamai ya zo a cikin As-Siha na Jauhari, juz'i 1, shafi na 196, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar Asqalani, juz'i na 10, shafi na 469, cewa abin da ake kira giba shine zikirul mar'i bima yakrahuhu bi zaharil ghaib, wato shine ka ambaci mutum da abin da baya so kuma ba akan idonsa ba. Ka je kana ɓata mutum, kana sukansa, kana zubar da darajarsa da ƙimarsa ba akan idonsa ba, baya nan. A wata fassara aka ce at-takallumu khalfa insanin masturin bima yagummuhu law sami'ahu, wato yin magana a bayan idon mutum da abin da in ya ji ba zai ji daɗi ba, ba yabansa kai ba, ba kangama shi kai ba, ba alheri ka faɗa a kansa ba, wasu siffofinsa ne ɓoyayyu da mutane ba su sani ba, kai da ka sani maimakon kai shiru da bakinka sai ka je kana faɗa, ai duk da wannan fankamar da yake ai ba ku sani ba, ai kaza ne, ko kuma yana da kaza ko yana kaza. Kana yin abin da zaka sassaƙe darajarsa ka zubar da ƙimarsa. Fa in kana sidiƙan, idan abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne, yana yi haka ne, to sumiya gibatan, shi ake kira giba. Abin nan da ka faɗa dama yana yi, kai abin da kai kawai shine kana gaya waɗanda ba su sani ba ne. Allah ya rufa masa asiri, yana da wani mummunan hali ko ta mummunan ɗabi'a ko yana yin wani abu na kuskure, amma jama'a ba su sani ba. Kai kana cikin wanda Allah ya sa suka sani ‘yan kaɗan. To sai kake zuwa gurin da ba a san shi ba ko aka san shi da alheri, kake ƙoƙarin faɗar waɗannan ɓoyayyun munanan siffofi nasa domin mutane su daina ganinsa da ƙima, su daina ganinsa da daraja, su daina ganinsa da mutunci. To in abin da ka faɗa dama hakan ne, kai kawai kana ba da labari ne ga waɗanda ba su sani ba, ba su san wannan sharrin da kai ka sani ba, ba su san wannan tawayar da kowane ɗan adam yana da tawaya, kowane ɗan adam yana da bai cika ba. To rashin wannan cikar ba kowa ne ya sani ba, kai ka sani. To sai ka je kake faɗa a gurin da in jama'a sun sani za su ce ashe ma haka yake. To wannan shi ake kira giba. Wa in kana kaziban, idan kuma abin da kake faɗa ɗin nan ba ma haka ba ne, ba ma haka ba ne, ƙirƙira abin kai, wato sharri kai masa, to summiya buhtanan, to wannan ya tashi daga giba ya koma buhtan. Kenan da buhtan da giba abokan juna ne. Bambancin buhtan da giba, shi giba shine mutum yana yin abin amma jama'a ba su sani ba, sai kai ka je kake faɗa don ka ɓata masa suna.
Wannan shi ake kira giba. Idan kuma ma baya yi, ƙirƙira abin kai sharri kai masa, ƙage kai masa, ko inke ne, wai da inke ne, to saboda haka ka yi masa abin da ake kira buhutan. To bambanci tsakanin, mun ji bambanci tsakanin menene giba, shine faɗawa cikin mutuncin mutane a harshen Larabci kamar yadda a cikin Maqayisul Lugha na Ibn Faris juz'i na shafi na 403 ya kawo, ko kuma ma'anansa shine wato yin magana a bayan idon mutum da abin da yake ɓoyayye na halinsa wanda idan ya ji ba zai ji daɗi ba, kamar da cikin Asiha na Imamul Jauhari a juz'i na 1 shafi na 196, ko kuma a yin magana cikin abin da ya shafi mutuncin mutum a bayan idonsa, idan abin da ka faɗa gaskiya ne amma jama'a ba sani ba ne kake faɗa don ka ɓata shi, wannan ya zama giba. In kuma sharri kai masa, to wannan ya zama buhutan. Wannan shine a cikin Fatahil Bari na Ibn Hajar Asqalani juz'i na 10 shafi na 469. Bambanci tsakanin wato giba da kuma ifk da buhutan. Giba hiya an taqula fi akhika ma huwa fihi. Abin da ake kira giba, ka faɗi abin da dama mutum haka yake, ba dai sani ba ne sai ta hanyar ka. Wa ammal ifku, shi kuma ƙiran ƙarya ƙage, bi an taqula fihi ma balagaka anhu, ka faɗi abin da ake faɗa, wasu ne suke faɗa sai ka koya daga bakinsu, kai ma kake faɗa, ba wai ya tabbata ba ne. Ammal buhutanu bi an taqula fihi ma laysa fihi. Kun ji bambanci tsakanin giba da kuma ifku da buhutanu. Ifku, buhutanu, ka faɗa kai wa mutum sharri, kai maƙage, abin ma bai faru ba, ba ma yayi, ƙagowa kai ka jingina masa, to ka yi masa buhutanu. Ifku kuma wato ji kai ana faɗa a gari, ba ka da tabbas ya yi ko bai ba, sai ka ɗorar, to ka masa ifku. Sannan idan yana yin abin sani ne ba a yi ba, kai yaɗawa kai, ya zama gibatu. Saboda haka daga nan mutane mu gane bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda uku, da giba da ifku da buhutan. To akwai kuma giba da annamimanci da kuma hamzu da lamzu. Wailul likulli humazatin lumaza. Me bambanci tsakanin waɗannan abubuwa su kuma guda uku? A ce wane ya yi giba ko ya yi annamimanci ko kuma ya yi gamzu ko ya yi yafice da ƙyafice da muke cewa da Hausa. Ƙyafice da ido, yafice da hannu. Ka ya fito mutum ka nuna masa wani, ko ka ƙifta masa ido ka nuna masa wani, ka yi da shi da ido ko ka yi da shi da hannu. Wasu kan fassara, amma za mu ji wa meye bambancinsa a shari'a. Wancan bayani na bambanta tsakanin buhutanu da kuma ifku da gibatu ya zo a cikin tafsirin Qurtubi juz'i na 16 shafi na 335. Ya zo kuma a cikin Az-Zakhira na Al-Qarafi wato shafi na 241 wajen tadahirul gaiba min danasil giba da kuma tadahirul aiba min danasil giba na Ibn Hajar Haitami shafi na 45. To abin da gibatu yake dama mun faɗa shine zikirul insani fi gaibatihi bima yakrahuhu. Ka dinga yunƙurin sai ka ɓata mutum ta hanyar bayar da labarin abin da mutane ba su sani ba game da shi kuma ba na kirki ba. Annamimatu kuma naqalu hali shakhsin li ghairihi ala jihatil ifsadi bi ghairi ridahu. Wato ka ɗauko maganar wani ka kai ma wani don ka ɓata tsakanin wanin da wancan, sawa'un kana bi ilmi aw bi ghairi ilmihi.
Wani ne ya faɗi wata magana akan wani, shi wancan bai ji ba. Sai kai ka je ka ce yanzu ka ji wane ya ce kaza a kanka, shi bai ji ba. Sai kai ka ɗauka ka kai masa, wanda kuma in ya ji wane ya ce haka wanan yake faɗa a kaina, to ba duk za mu haɗu da shi. To wannan shi ake kira annamimi. Zai ɗauki maganar wani ya kai ma wani don ya haɗa rigima tsakaninsu. Zai ce wane yana cewa kaza a kanka, ba a kan wani ya faɗa ba, yana ba da labarin wani ne kuma ya faɗi wani mummunan abu a kan wani, amma shi bai ji ba, shi sai ya zama ɗan saƙon isarwa. To wannan shine annamimi. Annamimanci dokin wuta ne, kowa haushi dole ya ƙone. To da haka sai ce lima fiha min mafsadati ilqa'il baghdha bainan nas, saboda abin da ke cikin wannan na jefa ƙiyayya a tsakanin mutane. Da haka kenan famtazatin namimatu bi qasdil ifsad. Annamimanci shine ɓata tsakanin mutane, lalata alaƙa tsakanin mutane. Akwai wani labari da ya zo a cikin wata mujalla ko a cikin wani littafi. Irin labaran nan ne sa iya zama gaskiya ne, sa iya zama ba gaskiya ba ne, amma misali ake so a bayar akan illar annamimanci. Wai wani ne yake da bawa lokacin da ake cinikin bayi ko ake sai da bayi. Sai ya kai shi kasuwa yana cewa jama'a ga bawa, wannan bawan a iya sani na da shi baya laifi ko ɗaya, ba shi da wani aibi ko ɗaya, duk kirkin da kake so zai maka, amma matsalarsa yana da annamimanci. Amma fa akwai aiki, akwai ilimi, akwai karatu, akwai biyayya, akwai ladabi, illarsa ɗaya annamimanci, kuma sau ɗaya yake yi a shekara. In ya ba zai sake ba, wa zai siya? Sai wani ya ce a wannan ai ba matsala, annamimanci ba kowa ma yana yi ba. Don haka wannan ba aibu ne da zai sa a ƙi siyan wannan bawa ba. Sai ya siyo bawan ya kawo shi gidansa. Ana nan bawa yana ladabi, yana biyayya, duk abin da aka sa shi yana yi, abin da aka hana shi yana hannuwa. To sai shekara ta zagayo lokacin annamimancin yayi. Rannan ya taho daga kasuwa, mai gidan ya yarda da shi har ya manta ma da a ce ma an gaya masa annamimi ne. Ya manta da wannan magana saboda irin ladabi da biyayya da ƙwazo da himma da wannan bawa yake da shi, ya saki jiki da shi, ya yarda da shi sosai. Saboda rannan sai ya dawo gida yana kuka. Sai tarar da matar wannan mai gidan, ta ce lafiya? Ya ce ke dai bari kawai. Me ka gaya min? Ya ce a'a, yana ta kuka. Abin ya dame ta sosai, ya ƙi faɗar me yake damunsa. Sai da ta matsa masa da magiya sai ce yanzu a ce duk irin soyayyan nan da ƙaunan nan da biyayyan nan da ladabin nan da kike wa bawan Allah nan, wai a ce wai yana shirin zai miki kishiya. Zai min kishiya? Ta ce, ya ce ƙwarai, kishiya ke shirin yi miki. Don yanzu haka ma an gama shirye-shiryen komai. Shi yasa ma na biya ta wajen wani malami irin boka ɗin nan da ake cewa malami. Na ce masa to yanzu ya za a yi ka a yi kishiyan nan? Sai ya ce min abin yana da wuya, mahaɗin yana da wahala. Ta ce me mahaɗin? Ya ce mahaɗin shine a ɗan yanko gemunsa, ko da sili ɗaya ne a ɗan ciro gemunsa. Ki samu reza ko wuƙa in yana bacci ki ɗan yanko gemunsa. Ta ce wannan ai abu ne mai sauƙi. In yayi bacci mai nauyi yana munshari, ni zan je in yanko gemunsa in bayar a je a haɗa maganin da ba za a yi min kishiya ba. Kuma dama ita mace da ka ce za a mata kishiya ka tashi hankalinta, sai inda ƙarfinta ya ƙare, ko sai inda dabararta ya ƙare, ko sai inda hikimarta ya ƙare, ko kuma sai inda ta dogara ga Allah ta haƙura ta bawa Allah. Saboda haka sai kuma ya koma kasuwa sai ya fashe da kuka. Mai gida ya tambaye shi lafiya? Ya ce kai bari dai. Ya dinga rusa kuka. Ya ce lafiya ka gaya min mana. Ya ce yanzu duk irin soyayyar da kake wa matan nan da irin ƙauna da kake mata, wai na ji sanannan na je na maƙale na ji da ƴan uwanta suna cewa wai ta yanka ka da daddare su kwashe dukiyarka su ci gado. Mai gida ya ce a ƙarya kake. Ce ai da ma ban faɗa don ka gasgata ba, amma in ka je bacci ka rintsa idonka ka dinga munshari kamar ka yi bacci, za ka ga za ta zo da wuƙa daidai maƙogwaronka, tunda dama gemu a maƙogwaro yake, za ka ga ta yo da wuƙa daidai maƙogwaronka, to za ka gasgata ni abin da na faɗa. Ya riga nan ya shirya mata ta yanko gemun mai gida, nan kuma ya gaya mai gida kai ya bacci ya yi lamfo domin ya ji, ya bakan domin ya ji abin da ake shirya masa, ya likimo don ya ji me ake shirya masa.
Don ya tabbatar ya ganta da wuƙa ko reza ko aska ta doso inda za ta yanki gemu, ita a zatanta gemu za ta yanka, shi kuma wato zai ga an doso maƙogwaransa, zai gaskata abin da bawan nan ya faɗa cewa yanka shi ake son yi. Tunda ita bata san ya gaya masa ba, shi ko bai san niyyar da za ta doso shi da wuƙa da daddare a maƙogwaro ba. Saboda haka ya bakam, ya bakam. Can kuwa da ta ji alama yana numfashi kawai sai ta ɗauko aska ta taho. Shi dai yana ɗan ƙyallar ido yana hanganta, ya ga ta wasa aska tayo wajen gemunsa. Ai ko farka wannan da zai tayo ta taho dab da maƙogwaro tana neman da gemu yake, kawai sai ya riƙe hannunta. Makira, munafuka, algunguma, Allah ya kama ki. Kafin ta ce me ya mauje ta, yana mauje ta sai ta daki garu kawai sai ta mutu. Sai bawan yana ji dama ya makale yana je, sai ya ruga da gudu, sai je ya samu danginta, sai fashe musu da kuka, ya ce inna lillahi raji'un, yanzu duk irin biyayya da matan nan take wa mijin nan, wai saboda zai auro wata ya kashe ta. Danginta suka ce iye, ya ce ku je ku gani. Suka taho, shi kuma nan yana nadamar ya kai mata bugu ta faɗi ta mutu, bai san me zai gaya mutane ba. Kawai sai ga danginta sun zo suka ga gawarta. Kafin ya ba da amsa ina sun sa sanda sun make shi sun kashe shi. Sai kuma ya ruga da gudu wajen dangin mijin, ya je ya ce kuma ku je kuma dangin mata sun zo sun kashe muku ɗan uwa. Su ma suka ɗebo makamai, kawai sai yaƙi ya koma tsakanin dangin miji da dangin mata, aka yi ta kashe-kashe. Kafin a shawo kan abin sai da mai gari ya shiga da dogarai, aka yi da kyar aka shawo kan abin. Aka kira su fada aka zaunar da su. Bayan kowa ya jigata, kowane ɓangare an kashe musu mutane da yawa tsakanin dangin miji da dangin mata. Shikenan sai aka tambaye su me ya faru? Suka ce wannan bawan ne ya je ya ce mana wannan mijin ya kashe mana ya, ko muka zo muka tarar da ita a kashen. Su ma suka ce shi ya je ya gaya mana, mu ma ya ce mana kun kashe mana wato ɗa, mu ma muka zo muka tarar da gawarsa. Sai ya ce to kai ba kai ka kai labarin nan guda biyu, ka ce wannan ya kashe wannan kuma an zo an tarar ya mutu, ka zo ka ce to kuma yanzu su biyun duk sun mutu, me gaskiya abin da ya faru? Sai ce lokacin da zai siye ni an gaya masa ina da ladabi, ina da biyayya, ina da aiki, ina da ƙwazo, ina da himma, amma ina da laifi guda ɗaya shine annamimanci. Kuma iya da ya siye ni haka to shine na ɗan taɓa masa irin annamimancin nawa. Abin da nan shine na zo na zuga matar cewa zai mata kishiya, amma magani shine ta yanko gemunsa. Shi kuma na je kasuwa na ce masa matarka ta shirya za ta yankan maka gemu, saboda haka ba gemu za ta yanka ba, yanka ka za ta yi, kai bacci, kai likimo, in ka ga ta zo da wuƙa wajen maƙogwaronka to ka gasgata labarin da na baka. To shine ya kashe ta, su kuma suka zo suka kashe shi, su ma suka zo suka kashe shi, shine aka kama yaƙi. Sarki ce tab, wannan ai bai kamata a bakka ba. Laifi ya ce wannan ma kaɗan aka gani. Ya ce a'a, je a kashe shi. Shine aka je aka kashe shi. To wannan misali ne na annamimi. Annamimi zai iya haɗa yaƙi tsakanin miji da mata. Zai iya haɗa annamimanci da kai da matarka ku kama faɗa, ku rasa dalili. Annamimi zai iya haɗa faɗa a tsakanin aboki da aboki, a kama rigima ko ba dalili. Annamimi zai iya haɗa faɗa tsakanin ƙabila da ƙabila, a kama yaƙi. Annamimi zai iya haddasa husuma tsakanin wata ƙungiya ta siyasa da ƙungiya ta siyasa, ko tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila, ko tsakanin wani addini da wani addini, ko tsakanin wata ɗariƙa da wata ɗariƙa, ko tsakanin wata ƙungiya da wata ɗariƙa. Shi annamimi zai iya haɗa, ya haddasa ai ta yaƙi, ai ta zubar da jini, kuma da za a nutsu za a gano labaran duka da suka haɗa yaƙin daga ɓangaren mutum ɗaya suka fito, kuma ƙirƙirar su ya shi ya faɗa. Saboda haka shi yasa annamimanci, annabi sai ya ce la yadkhul jannata namam, mai annamimanci ba shi ba aljanna. Malamai suka ce in ya halasta abin kenan ba shi ba aljanna, in ko ba halastawa yayi ba to yana cikin hadisul wa'id, in Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya danƙara shi a wuta. Da haka kenan annamimanci shine famtazatun namitu bi qasdil ifsad. Saboda haka wannan shine bambanci tsakanin su.
Kamar yadda waɗannan hamshaƙan malamai suka yi mana bayani. Shi kuma gamzu da ake cewa walil kulli humazatin lumaza. Algamzu wal lamzu shine shi kuma gamzu an ta'ibal insana bi hudurihi. Ka dinga wa mutum cin fuska, shi cin fuska mutum yana zaune kana masa kana aibanta shi, shine cin fuska, shine gamzu. Wal lamzu kuma bi gaibatihi. Baya nan ka dinga aibanta shi, shine lamzu. Shine bambanci tsakanin hamzu da lamzu. Wailul kulli humazatin lumaza. At-ta'anul mughtab allazi idza gaba anhu rajul igtabahu min khalfihi. A cikin tafsirin Maqatil bin Hayyan, juz'i na 4 shafi na 837, yake cewa abin da fassaran wailul likulli humazatin lumaza shine mai sukan mutane, mai yin giba da su idan ba sa nan, idan mutum baya nan sai ya ci mutuncinsa, ya ɓata shi a bayan idansa. Abu Dawud ya ruwaito hadisi mai lamba ta 4875, Imam Tirmidhi mai lamba ta 2502, Ibnu Daqiqul Idi ya inganta shi a cikin Al-Iqtirah a cikin shafi na 118, Sheikh Albani a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud na 400 na 4875 ya inganta wannan hadisi. Cewa Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, ya Rasulallah, hasbuka min Safiya kaza wa kaza ta'ani qasiratan. Mata Annabi Safiya kyakkyawar gaske ce amma gajeriya ce, ba ta da tsawo. Don haka sai Nana Aisha ta kalle ta tace, ya Rasulallah, Allah ya baka guntuwan mace. Sai ta nuna ta, hasbuka min Safiya qasira. Qala sallallahu alaihi wasallam, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamajazathu. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, kin faɗi wata kalma wanda ke a gurinki kin ce mata gajere, haka muke cewa mutum gajere, dogo, baki, fari. Ashe wannan abun ma in ka faɗa ne da niyyar kawa mutum dariya, to shi ma laifi ne. Ce ka gan shi wani dogo zankalele da shi, ka gan shi wani tsila, wani siriri, ko wani ɓukeke, ko wani shirgege, shirgegen ƙato, ka dinga ce masa shirgegen ƙato, ko wani ɓula, ko lukuti, ɗan lukuti, ko kuma ka dinga ce masa tsila ko siriri ko langa-langa ko lange-lange, ko kuma ka dinga ce masa wada ko darawada, ko da wadan da darawadan ne, ko ka ce bayi da tsawo, kana masa izgili da wannan. To duk waɗannan a wannan fassara ko a wannan ma'ana na wannan hadisi na Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, tsakaninta da Safiya Allah ya ƙara mata yarda, ta ce mata gajeriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad qulti kalimatan, kin faɗi wata kalma ɗaya kawai, ce mata gajeriya a bayan idanta. Law muzijat bima'il bahari la mazajatu, da za a wato gauraya ta ita wannan kalma da ruwan teku, bahar, bahar fa Atlantic ko Pacific ko Indian Ocean, da za a danna wannan kalma a ciki sai ta sa shi yana yin wari. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu wannan mu ya zama sana'a a gurin mu. Duk wani zama zaka ga mafi yawan zama, zama ne na gulma, zama ne na yin mutane, zama ne na ɓatanci, zama ne na yi da mutane. Shi kenan mafi yawan hirarrakinmu da zamanmu da irin waɗannan kalmomin ne. Hawan yana cewa to me yasa yanzu an ce da idan aka yi gulma a majalisi ko da an sa turare sai ka ji gurin yana ɗoyi ko yana wari saboda kalmomin da aka faɗa masu wari. Zaka ce to yanzu me yasa ba a jin warin? Zaka ce eh, an saba ne. Ai kamar masu sana'ar, sai wani malami ba da misali da masu sana'ar jimar fata. Yanzu ka je majema, ka je za ka wuce ta majema, za ka ji abin ya dame ka, ya guɗe maka kai. To ga ruwan kwaloko nan, ruwan kwaloko wanda ake saka fata a ciki a sa bagaruwar jima ya jiƙa, ya jiƙa yana wari. In ka je gurin da kyar za ka iya wucewa. Amma masu sana'a zai gansu a zaune a gurin suna hira, suna cin abinci, suna cin gyaɗa, mai shan rake na sha, mai cin gyaɗa na ci, mai cin abinci na ci. Kai ka ga kamar warin bai dame su ba, dalili sun saba da shi. Yace to haka nan da duniya ta zama cewa an maida gulma, an maida annamimanci, an maida ifku da buhutanu da gibatu da gamzu da hamzu da lamzu Sai abin kawai ya zama jiki, don haka ba ma a jin warin mai yi ɗin. Ya zama sana'a. Kuma wannan abin da muke magana a kai ya fi zina hatsari, ya fi shan giya hatsari. Domin shan giya tsakaninka ne da Allah, in ka tuba sai ya yafe. Zina tsakaninka ne da Allah, in ka tuba sai ya yafe maka. Amma shi wannan abin da muke faɗa tsakaninka ne da haƙƙin ɗan uwanka, wanda Allah ba zai yafe maka haƙƙin ɗan uwanka ba sai ka je wajen ɗan uwan naka ka nemi afuwa, ka nemi yafiya, ya ce ya yafe maka. Ga hatsarin kenan. Bisa cikin suratul Hujurat aya ta 12, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah ta'ala ce ya ku masu imani ku nisanci ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci da yawa daga cikin zato-zato, ina zaton kaza, haka na ɗauka, haka nake gani, haka duk abubuwan hakan haka muka gina su. Baka da yaƙini, baka da tabbas, ba kan idonka aka yi ba, ba kunnenka ne ya ji ba, ba taɓawa kai da hannu ba, ba shaƙawa kai da hanci ba, ba ɗanɗana kai da baki ba. Kawai mutum sai ya dinga kardado, yana zato, yana tsammani, yana gani, yana faɗar ra'ayinsa kuma akan wani da ba shi da tabbas, in an kai shi shari'a ba zai iya kare kansa ba. Saboda haka bisa Allah ya ce to ku nisanci zan, inna ba'da dhanni ithm, shashin zaton nan laifi ne. Wato zato wata yakan zama haka ne, wata kuma yakan zama ba haka ba. Wala tajassasu, kada ka dinga binciken mutum, ka ce wani sai na binciko na ga wai ya aka yi kuɗi, ya aka yi gina gidan can, ya aka yi sai motar can. Kai ba jami'in tsaro ba da ake zargin mutum da laifi. In kai jami'in tsaro ne ana zargin mutum da laifi, aka baka, gwamnati ta baka bincike a kansa, sai ka je kai. Amma ka kawai ka bar naka laifin ka tafi binciken laifin wani, to kai ka binciko me yasa ka talauci, maimakon ka binciko shi aka yi arziki, kai ka binciko da yadda yasa kai ka talauci. Ya fi maka sauƙi da ka je kana bincike akan wani. Ka binciki naka laifin da naka kuskuren da naka gazawar, ya fi ka zo ka zauna ba ka da magana sai wane ya ci gaba, wane ya ci baya, wane ya faɗi, wane ya aure, wane ya yi saki, wane ya samu, wane ya yi rasa, wane ba kowa ba ne, mu ne kowa. To wa duk wa ya kai ka wannan? Haka ne aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda da babansa Abbas, ya ce uzkur akhaka, ka ambaci ɗan uwanka iza gaba anka bima tuhibbu an yazkuraka bihi. Ka ambaci ɗan uwanka idan baya nan da abin da kai ma in baka nan zaka so a ce an ambace ka da irin wannan. Ma'ana zaka ambaci ɗan uwanka, ka ambace shi da abin da kai ma zaka so a ce kai ma an ambace ka da irin wannan ambaton. Wa da minhu ma tuhibbu an yada'a minka, kuma ka bar abin da kai ma ba za ka so in baka nan a ambace ka da shi ba, to kaka ambaci ɗan uwanka da shi. A cikin Al-Iqdul Farid na Ibn Abdurrabbihi Al-Andalusi, juz'i na 2, shafi na 335 zuwa 336, ya ɗauko waccan magana ta Abdullahi ɗan Abbas. Haka ne ya zo daga Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yarda, annahu marra ala bagalin mayyit, ya wuce wani alfadari, mushen alfadari an wurgar da shi a juji ya mutu. Faqala li ba'd ashabi, sai ya ce ma waɗanda suke tare da shi, la an ya'kula ar-rajulu min haza hatta yamla'a batnahu khairul lahu min ya'kula lahma rajulin muslim. Mutum ya zauna ya ɗauki ya yanki naman mushen nan, mushen ma kuma na alfadari, mushen alfadari, ka zauna ka gutsiri naman kai ta ci ɗanye, yana ɗoyi yana wari na mushe kuma na alfadari. Ka cika cikin ka fal, ya fi maka sauƙi da ka cika cikinka da cin naman musulmi. Ka dinga cin naman musulmi. Yana na a cin at-targhib wa tarhib na Imam Al-Hafiz Al-Munziri, juz'i na 3, shafi na 329. Haka daga Muhammad ɗan Sirina yana cewa inna aksaran nasu khataya aktharuhum zikran li khatayan nas. Waɗanda suka fi kowa yawan laifi su ne ɗin suka ambatan laifin mutane. Ka zauna kai ta cin mutuncin mutane, kai ta musu ƙage, kai ta musu sharri, kai ta ɓata musu suna. To wannan ke nuna wato kai ɗin ka tara laifi da yawa, tunda misali waɗannan laifuffukan da kake wa mutane na ɓata musu suna da musu sharri da musu ƙage ya isa kaɗai ya tara maka laifi. Ko mai irin wannan dama ga ba shi da himma da ƙwazon yin ibada, balle in an je lahira ma ya zama yana da abin da zai biya mutane da cin mutuncin da ya musu. Cikin Almujalasa wa Jawahirul Ilm. To duk da haka giba, malamai sun kasa giba zuwa kashi kashi kashi. Daga ciki akwai algibatul muharrama. Akwai gibar da ta zama haramun ce, shine ka ambaci ɗan uwanka musulmi baya nan da abin da baya so, kamar da muka gabatar, ka ambace shi da wani aibi ɓoyayye wanda ba a sani ba, sawa'un abin nan ya shafi halittarsa ne, ko ya shafi halinsa ne, ko ya shafi addininsa, ko ya shafi duniyarsa. Abin da in ka faɗa ƙimarsa za ta ɗan sauka ko da wato taƙi ɗaya ne. Wannan haramun ne a cikin littafin Allah da sunnar Annabi da ijma'in malamai, saboda dalilan da muka gabatar daga abin da ya gabata na ayoyi da hadisai. Akwai kuma inda gibar take zama kuma wajibi a yi ta gibar. To giba mun ce haramun ne ittifaqan. To amma malamai sun ce akwai kuma inda ya zama wajibi kai giba. Inda ya zama wajibi kai giba, inda mutum yake neman aure. Amma fa sai an tambaye ka, in ba a tambaye ka ka ja bakinka ka shiru. Sai aka zo aka same ka da Allah muna son dan Allah mutumin nan ba mu san shi ba. Ya zo yana neman auren ƴanmu. To kuma muna son da Allah tunda an ce mutumin ka ne, ka gaya mana gaskiya mai ka sani game da shi. To a nan tunda an baka amana, dole ka faɗi gaskiya abin da ka sani game da shi. In yana da wani mummunan hali da iyayenta ba su sani ba, yarinyar ba ta sani ba, in kuma in yi aure wannan halin ya bayyana, abin ba zai daɗi ba. To a nan wajibi ne ka faɗi gaskiya, duk da ba zai ji daɗi ba in ya ji, to amma kuma za ka kare wani zai faɗa tarkonsa ne. Aka ce hiyal gibatul lati biha yahsulu lil fardi najatun, shine abin da mutum zai samu tsira mimma la yuhmadu uqbahu, abin da ba a yaban ƙarshen sa, aw musibatin kanat muhtamalatul wuqu'i bihi, ko kuma wata musiba ta iya afka masa. To kaga wannan neman aure ke yi. Ko kuma mutum ne masharranci, sai wani mugu mazambaci, sai wani ya zo zai hulɗa kuɗi da shi bai san shi ba. To sai aka zo aka tambaye ka, ka san yana cin amana yana zamba, gashi kuma wani ya zo da miliyoyin kuɗi za su yi hulɗa, ya zo ce da Allah an ce wannan mutumin ka san shi, don Allah zan yi hulɗa kuɗi da shi, me za ka bani shawara? To kaga a nan dole ka gaya masa gaskiya, in zai ya je ya yi, amma ka ce a ba komai, to ka ha'ince shi shi kuma. Kamar yadda in aka zo neman auren aka tambaye ka game da mutum a gamin da wani abu da ake zargin akwai kuma kai ka san akwai ɗin, to wajibi ne ka faɗa. A waɗannan halayen. Ko kuma alƙali ne ya kira ka ka ba da shaida a gaban mutum a kotu game da ya ce ka zo ka mutumin nan mai ka sani game da shi. To kaga a nan shi ma wajibi ne ka faɗa. A waɗannan halayen guda uku, inda za a hulɗa kuɗi da mutum, da inda za a hulɗa aure da shi, da kuma inda ake neman shaida, to wannan tunda nema aka yi a shar'ance, to wannan wajibi ne ka faɗi abin da ka sani, ba za ka ɓoye ba, domin ɓoyewar za ta iya sa a wanke shi ko a karɓi shaidarsa, ko wankewa za ta iya sa a hulɗa kuɗi da shi ya cuci wani, ya zambaci wani, ɗan damfara ne, sojan gona ne. Wancan kuma zai iya zama a bashi aure, daga baya matsala ta faru a zo a ce to kai ya aka yi an gamsu da shaidarka an bashi aure kuma daga baya ta bayyana mutum banza ne. To sannan akwai kuma inda giba take zama halas, wannan a cikin babuka ne guda shida.
Na farko, kai ƙara zuwa ga sarki ko alƙali ko wanda yake da iko domin ya nema maka haƙƙinka. Ka je ka ce wane ya zalunce ni, ya mun kaza, ya mun kaza. Ka je ka shigar da ƙara. To in za ka shigar da ƙara dole sai ka faɗi abin da aka yi ma a matsayin da'awa. To wannan babu laifi tunda haƙƙinka kake nema. Da kuma na biyu, neman taimako wajen canza mummunan abu da kuma tare saɓo ko tare mai saɓo zuwa ga daidai. Ko ka ce misali, wane fa yana son ya dinga yin kaza, ya kamata ku kiyaye kanku da shi. Kaga wani mutumin kirki ya je ya raɓi wani mutumin banza, kuma bai san mutumin banza ba ne, to a nan ka ce masa ka fa yi hankali, yi hankali da wane. Dama kuma iyayenmu sukan gaya mana ku yi hankali da kaza. Na uku, neman fatawa. Da za ka nemi fatawa, mace za ta yi fatawa, dole ta faɗi abin da mijinta ya mata. Mijina yau sati guda ko wata guda ko shekara guda baya kula ni. Kaga wannan ba abu ne mai kyau ba, amma kuma dole ta faɗa domin a kansa za a gina fatawar. In ba ta faɗa ba, ba za a san yadda za a bata hukuncin abin da ya faru ba, ko yana duka na. Ko kuma na huɗu, ana son a tsoratar da musulmi daga sharrin wani mutum wanda masharrancin mutum ne, kuma ya je wani gurin ya yi sharri, ya ɗauko kayansa ya zo wani gurin zai ƙara ƙulla wani sharrin. To wannan a iya faɗakar da mutane a kiyaye sharrinsa. Wannan ba wata maslaha ka ce ta sa ka yi haka ba, ba don ka ci mutuncinsu ba ne, a'a, don ka tare afkuwar wata mummunan abu da ake tunanin zai iya faruwa. Na biyar, idan shi mutumin laifuffukan nan da kake faɗa dama yana yi a fili kowa ya sani, ba wai a ɓoye yake yi kai ka gano ba, a'a, amma fili kowa ya gan shi yana shan giya, kowa ya gan shi yana neman mata, ba ma ya jin kunya, ba ma ya ɓoyewa. To tunda shi ma ya bayyana kowa ya sani, an kawo ka faɗa kawai labari kake ba wani abin da kowa ma ya sani. To wannan ba za a ƙirga shi a matsayin wato a kayi masa giba ba. Ko kuma na shida, mutum ne aka san shi da laƙabi, da laƙabin a zahiri ana kiransa malam gajere, kai ma kace malam gajere, ko ana kiransa malam dogo, ko malam ɓukeke, ko malam ɗirkeke, sai ka faɗi kai ma ɗirkeken. Haka dama ake gaya masa, ba ma ya jin haushi. Akwai cikin malamai da ake kiransa a'amash, malam a'amash, kaga mai dindirmin ido, ko kuma a'araj, malam gurgu, ko asam malami ne, ko a'ama. Kaga wannan duk akwai suna malamai, ko ahwal. Waɗannan laƙabi ne da wasu malaman musulunci suka shahara da shi, kuma ana faɗa kuma ba sa jin wani damuwa da irin abin da aka san su da shi. To mutum ya faɗe shi ta fuskar yadda ake faɗa, ba wai ta fuskar ba'a da izgili ba, to wannan babu matsala, kamar yadda ya zo a cikin Riyadus Salihin na Imam Nawawi. To ita giba tana da illoli da take wa al'umma. Daga cikin illar da giba take wa al'umma shine takan ƙara wa mutum, wato giba tana wa mai yin ta illa shi akan kansa tukunna kafin illar giba ga al'umma baki ɗaya. Akwai illar giba ga mai yin ta, wanda malamai sun kalli abubuwa guda bakwai waɗanda za su iya faɗowa kan mai yin giba. Na farko, mai giba yana ƙarawa kansa saɓo ne, yana toshewa kansa ƙofofin alheri. Domin wannan gibar da kake ta yi da mutane, ɓata lokacinka kake, sannan kuma kana tarawa kanka laifi da alhakin jama'a wanda ba mai yafe maka a duniya sai su, kuma baka san wasu ba ma daga ciki. Sannan na biyu, mai giba ranar alkiyama zai tashi fallasashe, don za a biya mutane da aikinsa. Sannan giba takan jawo a ƙauracewa mai yinta. Sannan giba takan soki azumin mutum ma, ko da azumi, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi haja fi an yata'a ta'amahu wa sharaba. Dan kana azumi kana giba, kamar ma azumin naka ladansa ya tafi ne. Sannan Allah ta'ala yana tona asirin mai ɓata mutane, shi ma sai Allah ta'ala ya kunyata shi, ko da a cikin tsakar ɗakin gidansa ne, wata ran sai Allah ya kunyata shi, tunda shi ma so yake kunyata mutane, to sai Allah ya kunyata shi. Sannan masu giba dama ai ana faɗan mai giba ɗan wuta. Sannan giba kuma ta fi mushe ɗoyi. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da mutum zai jawo kansa in yana giba. Sannan giba takan cutar da al'umma kuma gaba ɗaya. Gama garin cutarwa da giba take yi, na farko shine Tana buɗe al'auran mutane, ma'ana ana sanin halayyar mutane wanda Allah ya rufa musu asiri, suna kurakurai ba a sani ba, ana ganin su da girma, Allah ya rufa musu asiri, kai ka zo kana ƙoƙarin tona. Saboda haka kowa zai dinga tona asirin kowa, sai ya zama kullum a cikin giba ake. Wance faɗi na wancan, wance faɗi na wancan, saboda haka gaba ɗaya za a dawo ku ba mai daraja a garin. Wanda kuma kowa dama yana da ɗan wani kuskure wanda ba kowa ya sani ba. Shi yasa wani malami yake cewa Allah in banda ka mana sutura da ko da kobo ba za a siye mu ba. Sutura Allah ce take jawo mutum a gan shi da abin nan. Sannan yin giba yakan bayi zuwa ga giba, sai ya zama an buɗe ƙofar giba. Wani ya ce ni ma ya min giba, ni ma zan masa. Dan wani yana ga wanka masa sharri, shi ma sai ya ce ni yawa sharri, bari zan rama. Kaga shi ma sharri ya zama abin koyi kenan. Sai ya zama nan da nan kafin ka ce me, sharri ya mamaye ƙasa, ya mamaye gari, ya mamaye al'umma. Ba abin da ake yi sai zaman gulma da yi da mutane. Da gulman ma a tsakanin mata aka santa, yanzu maza sun karɓe, sun zama magulmata. Sannan wannan yana jawo hiƙidu da hassada da ƙin juna da ƙiyayya da gaba tsakanin al'umma. Sannan yana rushe ƙauna da soyayya tsakanin mutane, yana yanke igiyar ‘yan uwantaka ta imani, kuma yana cika zukata da ƙiyayya da gaba. Wannan shine abubuwa guda huɗu da al'umma take samu na sharri idan giba ya yaɗu da yawa a cikinta. To me ke jawo faɗa cikin giba? Abin da ke faɗa cikin giba akwai ƙiyayya, ɓoyayyiyar ƙiyayya ko daɗaɗɗiyar ƙiyayya tsakanin wani da wani. Saboda haka duk sanda ya samu dama ko ya samu ƙofa ko ya ga ana yabansa, sai ya yi ƙoƙari ya fito da wani abu da zai sa mutane su ji cewa ashe ba mutumin arziki ba ne. Sannan kuma akwai gasa. Idan kuna gasa da mutum, dukkan ku malamai ne, ya ga malanta ka tafi tasa ƙarfi ko ka wuce shi a malanta, sai ya ta ƙoƙarin yadda zai ta faɗa wasu munanan abubuwa game da kai don ya cewa darajar ka ta faɗi. Ko kuma siyasa, ko masu kuɗi ne ko ‘yan kasuwa. Sai kuma kwaɗayin shi mai yin gibar ya bayyana a fuskar mutane cewa ai wannan mutum da kuke ganin sa da ƙima ba shi da wata ƙima. Wato yana son ya nuna shi ne mai ƙimar ta hanyar ɓata wani da faɗa munanan abubuwa game da shi. A cikin al-akhlaqul islamiyya wa ususuha ka wannan bayani. Akwai kuma ɗaukan fansa. Shi ma mutum ya ji cewa bari ya ɗauki fansa ta hanyar ɓata wani da cin mutuncinsa da kuma abin nan. Sannan akwai kuma dama sa'anni, a sa'anni aka fi yin wannan. Sai kuma yawan wasa, shi ma wasa in yayi yawa yakan kawo daga nan a wuce ai ta giba. To wani amfani al'umma za ta samu idan aka daina giba? Na farko dai, mai barin giba shine mafi daraja a cikin musulmi. In kana son kai daraja a cikin musulmi, ka nisanci giba. Sannan rashin giba da annamimanci da gulma da tsurku yakan shigar da mutum aljanna. Sannan kuma mutum in ya bar giba to ya yanke wa kansa abin da ke hana mutum tuba, shine mutum ya mutu yana giba. Abubuwan da za su taimaka mutum wajen nisantar giba an lissafa wajen abubuwa guda takwas. Na farko, neman kusanci zuwa ga Allah ta yawan ayyukan alheri da kuma gabatar da abin da Allah yake so fiye da abin da mutane suke so. Akwai kuma ƙara yawan imani ta hanyar ƙarfafa neman ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai. Mutum kuma ya shagala da binciken nasa laifin ba laifin wasu ba. Sannan kuma ya nemi abokai na ƙwarai waɗannan an zauna a majalisa abin da ya dame su kawai suke tattaunawa ba abin da ya shafi wasu ba. Sannan tarbiyya akan ladubba da koyarwar musulunci wanda zaka ga babu irin waɗannan halayen a ciki. Sannan cike gurabe na lokaci da ake ga kamar lokacin ba a komai, wanda shi yake bayuwa zuwa ga cewa bari mu kashe lokaci ta hanyar yin waɗannan abubuwan. Sannan mutum ya wadatar da abin da Allah ya azurta shi da shi, ya gode wa ni'imar Allah, kada ya rena abin da Allah ya bashi ta hanyar kallon abin da ya ba wani, har kuma ta kai yana ƙoƙarin ɓata shi don ya ɓata abin da Allah ya bashi. Sannan kuma sanya kansa a matsayin kai wanda kake wa hakan. In kai ne ake maka abin da kake wa wani, kai za ka ji daɗi a yi maka haka? Sannan ko mutum ya haɗiye fushi, ya haƙuri akan fushi, fushi yake yana buɗe wannan. Wani mawaƙi yana cewa la tahtikan min masawin nasu ma sataru fa yahtika Allahu sitran min masawika wa zukur mahasina ma fihim iza zukiru wala ta'ib ahadan minhum bima fika.
Yace la tahtikan, kada ka keta ma sataru, abin da mutane suka ɓoye, min masawin nasu, na mummunan halayen mutane. Kada ka zo baka da wani aiki sai yaɗa, sai binciko. In an yi abin kirki a ji ka shiru, amma da abin tsiya, mutum zai abin alheri miliyan ba za ka faɗa ba, amma da ka ji sharri ɗaya sai ka yaɗa, ko da kuwa bai sani ba. Fa yahtika Allahu sitra min masawika, kai ma sai Allah ya tona maka asiri, kai nakan da kake ɓoyewa baka so a sani, kai ma sai Allah ya bayyanar da shi. Kai da kake bayyana na wani, to ka kuma kai Allah ne zai bayyana naka. Wa zkur mahasina ma fihim iza zukiru, ka ambaci kyakkyawan abu game da mutanen an ambace su, wala ta'ib ahadan, kada ka aibanta wani minhum daga cikin mutane bima fika, da irin abin da kai ma kake ciki. Cikin Rawdatul Uqala da Nuzhatul Fudala na Basti, shafi na 128 ya kawo wannan bayani. Saboda haka masu sauraron mu, kun ji a taƙaice bayani akan giba da illarta da annamimanci da tsurku da kuma hamzu da lamzu. Duk mun ji bayanin su da bambancin su. Duka halaye ne marasa kyau waɗanda suke kawo rashin jituwa da rashin zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma, wanda kuma duk al'ummar da ta shagala da wannan, to za ga cewa ƙasƙantacciyar al'umma ce wanda ba ta tashi ta yi aikin duniya ko aikin lahira. Ana nan an cika duniya da ƙere-ƙere, an ci gaba har an je sararin samaniya. Ku kuna nan ko rijiya ba ku haƙa unguwarku ta ruwa ba, kuna ta ɓata mutane. Ku ba ku yi ilimin addinin ba don ku yi addinin yadda Allah yake so, ba ku kuma ne ilimin duniyar ba don ku je ku nemi duniyar yadda masu duniyar suka samu. Ku ba ku yi na Allah ba balle Allah ya yarda da ku, ba ku yi na duniya ba balle ku samu duniyar, ba ku ci a nan ba, ba ku ci a can ba. To da haka wannan mummunan hali da mummunan ɗabi'a ya kamata mu ƙaurace wa irin wannan, mu tir da irin waɗannan halaye, mu tashi mu zabura don mu kyautata duniyar mu, kyautata lahirar mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.